Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa jami'an 'yan sanda sun kuɓutar da ɗalibai biyu na makarantar Bethel Baptist da ke ƙaramar hukumar Chikun. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutane 12 da jariri ɗan wata 3 a hare-hare biyu a jihar Benue. Sannan za ku ji cewa hukumar NDLEA ta kama wasu mata biyu ɗauke da ƙwayoyin magani na diazepam da Exol 5 har 296,000. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa sama da shaguna 40,000 ne aka wawushe ko kuma aka ƙona a kwanakin da aka kwashe ana tarzoma a wasu yankunan ƙasar Afirka ta Kudu. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Real Madrid za ta ɗauki Leon Goretzka a kakar wasanni ta baɗi. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Gwarazan jami'an 'yan sanda sun kuɓutar da ɗalibai guda biyu daga cikin waɗanda aka sace a makarantar Bethel Baptist da ke ƙaramar hukumar Cikunta jihar Kaduna. 'Yan sandan sun kuɓutar da ɗaliban ne ranar Laraba da yamma a yankin Rijana da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna Muhammad Jalige ya shaida wa manema labarai cewa an kai ɗaliban biyu sashen kula da lafiya na rundunar 'yan sanda inda ake duba lafiyarsu a halin yanzu. Jami'an 'yan sanda sun kuɓutar da ɗalibi ɗaya a makon da ya gabata yayin da suka sake samun nasarar kuɓutar da wasu biyu ranar Laraba. A ranar 8 ga watan Yulin shekara ta 2021 ne wasu 'yan bindiga suka sace ɗalibai 121 a ɗakin kwanan ɗalibai na makarantar sakandaren Bethel Baptist da ke ƙaramar hukumar Chikun. Sai dai barayin da suka sace ɗaliban sun nemi a haɗa musu naira miliyan 60 kuɗin fansa kafin su sako yaran da ke hannunsu. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 12 da jariri ɗan wata 3 a hare-hare biyu a jihar Benue ta tsakiyar Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a wasu ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Guma. 'Yan bindigar sun buɗe wa wasu matafiya wuta a kan titin Oyekpam Omenga da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata, inda suka kashe mutane biyar. Sauran mutum takwas da jaririn kuma an kashe su ne a Branch Ude da misalin ƙarfe 10 na daren ranar. Rahoton ya ce mutanen na komawa gida ne daga wajen wata jana'iza a lokacin da aka kai musu wannan mummunan hari. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA a taƙaice ta kama wasu mata biyu ɗauke da ƙwayoyin magani na diazepam da Exol 5 har 296,000. An kama matan ne a jihar Benue da ke yankin tsakiyar Najeriya suna ƙoƙarin fasa ƙaurin magungunan zuwa jihar Gombe a arewa maso gabashi daga jihar Anambra a kudu maso gabashin ƙasar. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ta bayyana sunan ɗaya daga cikinsu da Chioma Afam, wadda ta saka hijabi kuma ta sauya suna don kaucewa binciken jami'an tsaro. Sanarwar wadda daraktan watsa labarai na hukumar Femi Baba Femi ya fitar ta ce an kama Chioma Afam wadda ta sanya hijabi kuma take amfani da sunan Amina ne a birnin Makurdi, babban birni na jihar Benue, tare da abokiyar burminta mai suna Peace Chidinma Caleb. An kama su ne da jimillar ƙwayoyin diazepam mai sa bacci da hana jin zogi da maganin mura na Exol 5 296,000 lokacin da suke kan fasakwabrinsu daga Anacha zuwa birnin Gombe. Sanarwar ta ci gaba da cewa jami'an hukumar ne suka kama motar da suke tafiya a ciki a wani wurin bincike da tantance motocin da matafiyan da ke shiga birnin na Makurdi ke bi. Shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa ya yaba wa ƙoƙarin jami'an da suka yi a wannan kamen, amma ya ce akwai buƙatar su ƙara ƙaimi domin duk Kilogram 1 na ƙwaya da suka kama na nufin sun rage kilogram 1 daga cikin ƙwayoyin da ake saidawa a kan tituna da kuma unguwanni. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da korar Hadiza Bala Usman daga hukumar tasoshin jiragen ruwa ta NPA. Shugaba Buhari ya bayyana wannan ne a wata takarda da ya gabatarwa kotun tarayya a garin Legas a wata shari'a da aka yi. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban kamfanin Maritime Media Limited, Asus Bex, ya kai ƙarar gwamnatin Buhari a kotu akan naɗin mukamai a hukumar ta NPA. A wannan shari'ar an kalubalanci ƙarfin ikon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na naɗa shugabanni da daraktoci a hukumar ta NPA ba tare da bin doka ba. Har ila yau, wanda suka shigar da ƙarar a kotu suna ikirarin an sallami Hadiza Bala Usman daga aiki a lokacin da saura watanni 6 wa'adinta ya ƙare a ofis. Shugaban ƙasar har wa yau ya mayar da martani ta hannun wani lauyan gwamnati mai suna Agan Tabita, wanda yake aiki a wani sashe a ma'aikatar shari'a ta tarayya. Agan Tabita, a madadin lauyan shugaba Muhammadu Buhari, ya faɗa wa kotu cewa Bala Usman da aka kawo ƙara a kanta ta rasa kujerar da take kai a hukumar ta NPA saboda gwamnatin tarayya ta soke naɗin mukamin da ta yi wa ita Bala Usman ɗin. Lauyan ya kalubalanci wannan shari'a a inda ya ce kamfanin Maritime Media Limited da sauran waɗanda suka kawo maganar gaban alƙali ba su da ikon yin haka. Mai kare gwamnatin tarayyar ya roƙi alƙali ya yi watsi da wannan shari'a da ke gabansa, kuma alƙali mai shari'a Tijjani Ringim ne yake sauraren shari'ar a birnin Ikoyi. Wani matashi ɗan shekaru 35 da ke neman tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a jihar Kano, Malam Aminu Sa'idu, ya gana da mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, don sanar da su burinsa. Da yake magana da manema labarai bayan ganawar, matashin ya ce yana daga cikin shawarwarin da yake bi gabanin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Ya kuma ce ganawar ta yi daidai da ƙudurin da ke rajin ba matasa damar a dama da su a mulki na Not Too Young to Run da kuma dabarun faɗaɗa aniyar. Amma wata ƙungiyar matasan Arewa a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Concerned Citizen Like Minds, wato CCLM a taƙaice, ta ce gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi shine mafi cancanta wajen tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023. A lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Kaduna, kakakin ƙungiyar, Comrade Mujahid Amin Modibbo, ya ce Sanata Bala ya nuna halaye na ƙwarai na nagartaccen shugaba tun lokacin da ya fara siyasa a Najeriya, tun daga asalinsa a matsayin minista a birnin tarayya Abuja, sannan a matsayin gwamna na yanzu na jihar Bauchi. Ƙungiyar ta nemi gwamnan ya tsaya takarar shugaban ƙasa, yaƙin neman zaɓe da ƙarfi, lashe zaɓen tare da dawo da martabar ƙasa Najeriya. Wata tsohuwar ministar harkokin mata, Iyom Josephine Anenih, ta buƙaci mata a ƙasar da su zama masu turjiya don samun amincewa da nasarar cin zaɓen shugaban ƙasa, gwamna da sauran zaɓuka. Mrs. Anenih ta yi magana ne a wani taro da gidauniyar Dinidari ta shirya tare da haɗin gwiwar Heinrich Böll Stiftung mai taken "From the Streets to the Parliament: Empowering Women's Political Power in Nigeria" a Turance. A jawabinta, shugabar mata ta APC Stella Okotete ta ce za a iya samun wakilcin mata daidai a harkokin ƙasa ne ta hanyar samun isassun kuɗaɗe. Ta ce ba tare da kuɗi ba, mata ba za su iya samun madaidaicin matsayi a fagen siyasa ba, amma idan suka ci gaba, ya kamata su sauya kanun labarin, mata su fito su tallafa wa mata 'yan uwansu. To sai kuma labarin ƙetare. Mahukunta a ƙasar Afirka ta Kudu sun ce sama da shaguna 40,000 ne aka wawushe ko kuma aka ƙona a kwanakin da aka kwashe ana tarzoma a wasu yankunan ƙasar. Minista mai kula da ƙananan masana'antu a ƙasar, Khumbudzo Ntshavheni, ta ce mafi yawan shagunan an ƙona su ƙurmus, yayin da wasu aka wawushe su, mafi yawa a lardin KwaZulu Natal. An lalata ofishin gidan waya da Cibiyoyin raba kuɗaɗe sama da 1,400, ciki har da bankuna 300, sai kuma gidajen sayar da magunguna guda 90. Daga lardin KwaZulu-Natal ne tarzomar ta fara a ranar 9 ga wata na Yulin shekara ta 2021, jim kaɗan bayan da aka sanar da cewa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ya miƙa kansa ga jami'an gidan yari. Daga bisani tarzomar ta kazance inda ta yaɗu zuwa Johannesburg tare da haddasa asarar rayukan mutane sama da 200, yayin da alƙaluma ke nuni da cewa an wawushe dukiyar da ta kai ta euro biliyan 3 da miliyan 400. To sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar Real Madrid za ta ɗauki Leon Goretzka a baɗi wanda kwantiraginsa zai ƙare a Bayern Munich, in ji jaridar Bild. Real Madrid ta saba ɗaukar ɗan wasa daga Bayern Munich abokiyar hamayya, wadda ta ɗauki Toni Kroos kan fam miliyan 25. Yanzu a bana ta ƙulla yarjejeniyar kaka biyar da David Alaba wanda kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen watan Yuni. Jaridar ta Jamus ta ƙara da cewa ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta sanarwa da Leon Goretzka za ta ɗauke shi a baɗi idan bai tsawaita yarjejeniyarsa da Bayern Munich ba. Real Madrid tana daga cikin ƙungiyoyin da ke tsuke bakin aljihu bayan da matsin tattalin arziki da ƙungiyoyi suka faɗa sakamakon ɓullar cutar corona. Tuni dai ɗan wasa Luka Modric mai shekaru 35 ya saka hannu kan tsawaita zamansa a Real Madrid kaka ɗaya, ana kuma sa ran Toni Kroos mai shekaru 31 wanda ya yi ritaya daga bugawa ƙasar Jamus wasa zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Madrid kakanni biyu masu zuwa. To sai dai kuma Bild ɗin ta gargaɗi Real Madrid cewa ba ita kaɗai ke son ɗaukar Goretzka ba, Manchester United wadda za ta iya rasa Paul Pogba a bana ko kuma a baɗi za ta iya zawarcin Goretzka. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafar sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka at Unity TV. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma, murya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.